Assalamu alaikum, sunana Ammi. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. A tashar mu mai farin jini, Aminiya Hausa Novel, inda za mu ringa kawo muku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yaro da Sha'awa, kashi na 22. A hankali lamari ya riƙa juyawa, komai ya fara sauyawa. Khadija kwanaki sun ɗan ja, lamarinta yanayinta ya fara canzawa. Yau kusan kwana 25 da tarewar Abida, amma Mami ta kasa ta tsare ta hana Muhammad zuwa gida, a cewarta ya zauna a gidan shi ya nutsu. In Khadija ta ga dama ta yi duk yadda za ta yi, shi ko duk tunda suka tare da Abida bai rage ta da komai ba, don mahaifin shi ya wadata su da duk wani abin buƙatar rayuwa, sai dai kuma bata samun kanshi ba tunda an hana shi ziyartar bebin shi. Yau Asabar, tun wayewar gari Adamawa aka tashi da yanayi mai daɗin gaske. Yanayi ne na damina, ba rana ba ko kaɗan, sai iska mai sanyi da ke kaɗawa. Haka ya tunzuro shauƙin masoya ya tsuma masa rauni. Zuciya ma bare irin su Muhammad da yake ji duk duniya ba abin da yake marari sai matarsa. Haka ya wuni cikin begenta har zuwa la'asar. Khadija kuwa gaba ɗaya yanzu rayuwarta ta juya mata baya. Ta juya mata tsinke kanta cikin wani yanayin sauyi da bata gane menene shi ba. Sam tun da ran da Muhammad ya aikata mata aika-aika, sam bata jin daɗin jikinta. Wata muguwar kasala ta shiga rayuwarta, gashi bata iya cin komai sai abin zaƙi-zaƙi, sannan sai wani yanayin da bata gane kanshi, koyaushe ita sai ta jin kamar wani wari kawai take shaƙa ita da dangin sa'ida, sai in tayi barci ne sa'adar ta ɗaya. Hakan ta ji ta gaji da zaman gidan, shi yasa yau ta shirya kayanta tsaf ta ce za ta tafi gidansu. Anty ko ta ce ta kira mijinta ta gaya mai shi ne fa ta koma kan gado ta kwanta cikin kasala ta kira shi. Yana ganin kiran nata ya miƙe zaune cikin kulawa da ƙauna ya ce, "Hello baby, ya aka yi ne, me kike so?" Cikin fara jin barci ta ce, "Ayya, dama ina so in je gida ne gun mama, na yi kewar su Fadil." A hankali ya sauke ajiyar zuciya sannan cikin sanyi ya ce, "Baki da lafiya ne? Na ji ki kamar baki cikin kuzari." A hankali ta ce, "A'a, lafiya ta lau." A hankali ya ce, "To ki miƙe, to shikenan, miƙe ki ɗauki hoto yanzu ki turo min in gani in lafiyar ki ƙalau." Baki ta turo cikin jin takaicin yadda yake juya ta kamar wani ubanta. Ta katse kiran daga kwance ta ɗauki kanta sannan ta tura mai. Yana gani ya miƙe tsaye riƙe da key tare da kiranta yana, "Kin ce lafiyar ki lau, sannan kin ga yadda kika rame, me ke damun ki? To gani nan zuwa yanzu wallahi." Ita kam da tuni ta fara bacci, ture wayar tayi ta kwanta luf abinta tana barci cikin kasala. Shi ko kai tsaye gidan ya nufa, yana zuwa ya wuce falon Abba inda ya ji su Mami da Anty na ciki. Dan Abban yau ya dawo daga tafiya. Yana shiga ya gaida su Mami kam da ƙyar ta amsa, sannan ya gaida Abba tare da mai sannu da hanya. Cikin sanyi ya juya gun Anty, a hankali ya ce, "Anty, me ke damun baby ne? Na ga gaba ɗaya ta rame." Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa, "Wallahi ni ma ban san me ke damun ta ba, amma sam ba ta walwala kuma ba ta cin abinci." Abba ne ya kalle su cikin kula ya ce, "To ku je asibiti." Miƙewa yana fita tare da cewa, "Bari mu je yanzu." Kai tsaye ɗakin Anty ya wuce, su Abba kuwa bin shi suka yi da ido yayin da Mami ta watsa mai harara. Yana shiga ya hango ta kwance luf abinta sai barci take tana fidda numfashi a hankali. Ido ya tsura mata ganin wani irin fari da ta yi, har wani yalo-yalo ta yi. Ga 'yar rama, fuskarta ta yi fayau, sai kuma ƙirjinta da ya ga ya wani ɗan ƙara cikowa. A hankali ya raɓa gefenta ya kwanta cikin lallaɓawa kar ta farka, ya jawo ta jikin shi ya rungume ta tsam.
Faffaɗan ƙirjin, sai sauke ajiyar zuciya yake yana shafa bayanta da gashin kanta. Ita kuwa Khadija cikin barci ta ji wani irin ƙamshi mai daɗi yana ratsa ta. Ƙamshin da ta ji ba abin da take so ba kamar dawwama cikin shaƙarsa, shi yasa cikin kasala ta ƙara mannewa jikinsa. A hankali ta sa hannayenta ta sakalo wuyarsa, sannan ta sa ɗayan kuma cikin sumar kanshi. Lokaci ɗaya ɗumin jikinsa ya riƙa ratsa ta. A hankali ya tsura mata ido, cikin sanyi ya ce, "Baby na, me ke damun ki? Me ke ramar min da ke? Ban son ramewar ki ko kaɗan, na fi muradin ki da ƙibar ki." Ita kam bata ma san yana yi ba, sai maƙale shi da take tana tayar mai da borin shi. Haka ta yi shaƙar ƙamshin turaren jikin tana sauke ajiyar zuciya. A haka har ya ji an fara kiran sallah. Ganin haka ya sa ya ɗan zame ta cikin sanyi ya miƙe har zai juya, sai kuma ya ji ta riƙe hannun shi. Ido ya zuro mata ganin barcin da take amma ta maƙale shi. A hankali ya zare jikinsa sannan ya sumbaci goshinta sannan ya fita. Da key ya ja jiki ya fita gun kar Anty ta shigo. Yana fita suka yi kicibis da Mami, fuska a haɗe ta ce, "In ka fita kar ka kuma dawowa, ka wuce gidanka." To, ya ce cikin rauni kamar zai saki kuka. Ita kuwa yana fita ta farka, tashi ta yi ta zauna tare da lumshe ido tana shaƙar ƙamshin. Ya fita ya bar mata jiki. Jiki a mace ta kalli Anty, cikin sanyi ta ce, "Anty, wannan ƙamshin fa, ina kika samu turaren wuta mai daɗi haka? Ko mura ce na yi ma ni na ma kasa gane wani irin ƙamshi ne mai daɗi haka. Don Allah Anty, bani turaren." Ita kam Anty ido ta zaro mata, a hankali ta ce, "Ni ba turare da na sa a ɗakin nan, sai dai in na jikin Muhammad ne." A hankali ta ce, "Anty, ya zo ne, shi ne bai tada ni ba zan tafi, ya ce in bari sai zai zo ya kai ni." To Anty ficewa kawai ta yi ta fita a ranta tana "Ni na gaji ma ku tare, in kuka tare ni ma na huta da rikicin ku." Ita kuwa Khadija wasa-wasa ƙamshin turaren take so shaƙa, abu abu sai ƙaruwa yake mata, gashi ƙamshin jikin ya fara ɓacewa, kamar ta share sai ta ji ta kasa. Lokaci ɗaya wurin warin da take ji ya kuma ya dawo sabo fil. Kawai sai ta zauna tana zub da ƙwalla tana cewa, "Anty, warin nan zai kashe ni, please Anty, ki ce ya kawo min turaren nashi, wallahi na ji ƙamshin ya kore min warin." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ki kira shi, ke da mijinki ne, ni miye nawa a ciki, tunda warin ke kaɗai ke jin shi sai ka ce abin iska." Ni ya ta share batun. Amma ko da ta kwanta barcin tare sai ta kasa barci, sai ƙamshin kawai take muradi, ko tea ɗin ma yau ta kasa sha. A hankali ta jawo wayarta ta kira shi, shi ko a wannan lokacin begenta ya sa dole ya je gun Abida ko ya samu ya rage zafin da yake ciki. Tana barci ya same ta, a hankali ya kwanta gefenta. Ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. A hankali ya fara aika mata wasu saƙonni masu wuyar cewa. A hankali ta buɗe ido, ganin zahiri ne ba mafarki ba yasa cikin farin ciki yau mijinta ya san da ita. Sai kawai ta maƙale cikin nuna mai ƙauna, gaba ɗaya ta rikita shi ya mance duniyar da yake. Yana cikin halin makantar da kuma ya ji kiran bebin shi, ya shigo wayar don daga sautin kiran ya gane ita ce, shi yasa cikin wahala da kasala ya ɗaga wayar, murya na rawa ya ce, "Baby na, ya aka yi ne, me kike so?" Ita kuwa kuka kawai ta saki tare da cewa, "Turaren da ka sa yau ne nake so ka kawo min. Na kasa barci sai ƙamshin nake son ji." Jiki a saɓule ya miƙe har yana ƙoƙarin faɗuwa, cikin lallashi ya ce, "Ki shiru ki bar kukan, gani nan zuwa yanzu zan kawo miki." Abida da ke jin abin da suke cewa cikin kirta da salon jan hankali ta kamo nan cikin sanyi ta jawo jikinta, a hankali ta riƙa murza shi tana juya shi, gaba ɗaya ya susuce, ba abin da yake buƙata sai ita. Ranshi kuwa tuni kukan baby yake, amma kuma ko tsayuwa ba zai iya ba bare yayi tuƙi, haka ya mace kan Abida. A ɗaya ɓangaren kuma mamaki yake yadda bata jin tsoron sa ko kaɗan ba. Cikin kawar da komai a ranshi ya yi mata rubda ciki. Abin mamaki Abida ba tsoro bare kuka, sai dai ta ɗan ƙanƙame shi ta ce, "Wayyo Ham, zafi, ka min a hankali." Shi ko Muhammad nashi gefen sam bai yi zaton zai same.
zai same ta budurwa ba saboda yadda take, sai dai kuma duk da haka budurcin nata rauni dan ba wani jini ko wani azaba bare suma, kuma hakan ba wai yana nuni ita ba budurwa ba ce. A'a. A saman budurwa ce, sai dai abu ne da ke kan mafi akasarin yaranmu na yanzu, budurcin su na samun rauni ne tun yarinta sanadin guje-guje da tsallake-tsallaken ramuka da laɓɓatu da hawa bishiya da ɗaga abu mai nauyi da yanayin al'adar cin abu mai ɗaci duk suna rage ƙarfin budurcin mace, ta yadda in ba namiji mai ilimi da sanin yanayin abin ba sai yayi zaton zina ce ta ɗauki budurcin. So shi Muhammad ya san da haka, sai dai bai ji yadda ya ja kan Khadija shi ba, shiyasa da gari ya waye bai wani tsaya jinyar ta ba don bata jin komi. Kawai ya shirya ya ɗau turaren Khadija da take so ya tafi. Ita kuwa Abida abin sai ya cika ta da takaici, sai kawai ta kira Mami ta shaida mata ga abin da ya faru, gashi bata da lafiya kuma bai kula ta ba. Shi yasa ita kuwa Mami yana zuwa ta karɓi turaren ta ba wa Nabila, ta ce ta kai mata ta yi wadda za ta yi da turaren, sannan shi kuma ta ce ya juya ya je ya kula da matarsa. Haka ya juya ba don ya so ba, yana komawa ta narke ita dole ba ta da lafiya. Ganin ɓata lokaci take ya hasala ya riƙa faɗin, "Ji Abida kika yi don iskanci, ke ina ruwan naki ya barki kika adana kanki, wai ke baki da lafiya, wallahi in zaki miƙe ki miƙe don ni ban son rainin hankali, jarababbiya kawai." Ita kam kuka kawai ta.